وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 7 ga watan Shaban shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan biyu shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗaura kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma. A satin da ya gabata mun tsaya a ƙisar wato Annabi Salihu da shi da mutanensa Samudawa, aya ta 141. Za mu tashi aya ta 160. A bisa al'ada duk annabin da muka kawo ƙisarsa ko al'umma da muka kawo ƙisarta a cikin Ƙur'ani, mukan lalumo sauran wurare da Allah maɗaukin sarki ya ambaci wannan ƙissa ɗin a cikin Alƙur'ani mai girma don mu daɗa fahimtar saƙon da Allah yake so ya bayani. Ƙissar Annabi Salihu da Samudawa, mun faɗa cewa surorin da suka kawo su a yalwace da yawa akwai Suratul Araf, akwai Suratul Hud, akwai Suratul Nahli, akwai Suratul Qamar da Suratul Shams, da kuma ita wannan sura da muke ciki, Suratul Shu'ara. Duka waɗannan surori Allah ya ambaci Annabi Salihu da mutanensa Samudawa. To bayan mun ji na nan waɗannan ayoyi da muka karanta a tun daga aya ta 141 a cikin surar Shu'ara'i har zuwa faɗinsa kazzabat qaumu lutin mursalin, aya ta 160 daidai, duka kissan ce. Arama kuma cikin Suratul A'raf aya ta 73 ka fara karanta mana mu ji me Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Abin da nake so a fahimta, kusan ko ina ne duk annabi idan ya kira mutanensa to za ku ji yana cewa su bauta wa Allah, ba su da wani abun bauta in ba Allah ba. Duk inda annabi ya zo sai ya hana su bautar gunki, amma ya umarce su da bauta wa Allah, kuma ya ce da su malakum min ilahin ghairu. Sai ce
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Haka dai.
هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
To kaga a wannan surar da muke ciki dangane da kissar taguwa, Allah ya kawo maganar Annabi Salihu da taguwa. Daman cewa suka yi, idan har kai da gaske kake yi, kai Annabi Salihu, mu muna zargin kai mutum ne irinmu, innama ma anta illa basharun mithluna, kai mutum ne irinmu kawai. Fa'ti bi ayatin in kunta min as-sadiqin, ka zo mana da wata aya in gaskiya kake faɗa. To shine sai ce qala hadhihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. A wannan ayar ya ce wala tamassuha bisu'in ya'khudhukum adhabu yawmin azim. Kaga bambancin wannan sura ayar da waɗannan ayoyi da Allah ya kawo. To ba su yi masa da'a ba. A nan cikin surat Shu'ara Allah ce fa aqaruha fa asbahu nadimina fa akhadhahum al'adab. Me ya ce a gaba?
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Na'am.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
A nan cikin surat Shu'ara sai ce atutrakuna fi ma hahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuru'in wa nakhlin tal'uha hadim, sai ce wa tanhituna min aljibali buyutan farihin. Sai ce fattaqullaha wa ati'un wa la tuti'u amra al-musrifin. Muje.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه للذين استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
Haka.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Kun ji shakka suke, wai shi wannan Salihun aiko shi ko aka yi daga ubangijinsa? Tambaya ma suke, mursalun min rabbi. A nan kuma suka ce ma anta illa basharun misluna, kai ba kowa ba ne, mutum ne baka irin ka zo mana da wata aya inda gaske kake. Na malam.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Ba su yadda ba, mu je.
فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم.
Kaji sun soke ta.
وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
Suka soke taguwar, suka ce ka zo mana da abin da ka mana alkawari na azaba in gaskiya kake, in kuma kai kana cikin manzanni. Sai me fa?
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
A nan cikin Shu'ara sai Allah ce fa akhadahumul azab. Na'am. Je.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Kawai sai ya juya ya ce na yi muku nasiha, na gaya muku gaskiya, ku yi riko da gaskiya, ku bi Allah, walakin la tuhibbuna nasihina, ba ku son masu nasiha, shi yasa za ku gamu da azabar Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai wani abu?
ولوطا.
Ayya, ka riƙe mun gurin. Za mu zo Lutu an jima kaɗan insha Allah. Sai koma cikin Suratu Hud aya ta 61 a rama, kai haƙuri. Suratu Hud aya ta 61, Hud za ka shiga mana, ka ɗebo mana mai Allah ya ce.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Malam, ka ji Qur'ani fa, ka ji fa.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Haka dai.
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Haka.
إن ربي قريب مجيب.
Kaga sai Allah ya ce wa ila samuda akhahum salih. Samudawa an tura musu dan uwansu Salihu. Anan kuma Allah ya ce kazzabat samudul mursalin iz qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun. Me Allah ya ce bayan nan, malam?
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا
Na'am.
وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
Kaga muna ganin mutuncinka, muna ganin girmanka, mutum ne mai daraja, muna tsammanin alheri a tattare da kai. Yanzu zuwa za ka yi ka hana mu mu ci gaba da bauta akan abin da iyayenmu da kakanninmu suke bautawa, ya kai Salihu? Gaskiya mu abin da kake kiran mu da shi murib, muna shakka, ba mu yadda da wannan addinin naka ba. Sai mai muje malam.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي
Haka.
وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير.
Babu. Yace ba zai iya barin su ba, ya zo ya bar Allah ya bi su ba. Ba shi da wanda zai taimake shi a wajen Allah in Allah ya zo ya masa azaba. Don haka ya zaɓi ya bi Allah ya saba wa mutanensa. Wannan kuma shine zaman lafiya, ka bi Allah ka huta, ka bi ra'ayin mutane ka sha wahala bayan ka mutu. Na'am.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء
Ka ji ko? Haka.
فيأخذكم عذاب قريب.
Ta Allah ƙara mana son Qur'ani wala ko ina in Allah ya kawo labarin sai ka ga ya canja bayanin kissa, sai ya kawo ayoyi na daban. Ko ina kuma kissa ɗaya ce, amma can an gaya wa annabi wannan labarin, can an gaya masa wannan, can an gaya masa. Allahu akbar. To shi ma dai sai da aka yi magana wannan taguwa ɗin, kar ku yadda ku taɓa wannan taguwa ɗin, in kuka taɓa ta lalle wata azaba makusanciya duk kuna taɓa taguwa nan za ku ga azabar Allah za ta same ku. Sun taɓa ko ba su taɓa ba?
فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام.
Ya ce ku je, ba kun taɓa ta ba, suka soke ta. Ya ce na ba ku kwana 3 kawai, daga kwana 3 sai an nemi ku a rasa. Na'am.
ذلك وعد غير مكذوب.
Wannan alƙawari ne ba na ƙaryata ba kuma ba na ƙarya ba. Kuma hakan aka yi, ai Allah bai ƙyale su ba sai da ya halakar da su tas. Ka gama? To ci gaba. Ci gaba.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Allah. Haka ne. Allah ya ce yayin da lamarinmu ya zo mana, ya zo musu, najjaina salihan, sai muka kuɓutar da Annabi Salihu da wanda suka yi imani a tare da shi. Tunda ya ja kunne ya ce ayi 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 ba ayi ba, da Allah ya zo saukar da azabar sai ya kuɓutar da shi Annabi Salihu da shi da wanda suka yi imani tare da shi. Wannan sun samu sakamako tun a nan duniya, kafin a je lahira Allah ya tsunduma su a cikin gidan aljanna. Malam, akwai wani abu? Bismillah. Sai cikin suratul Nahl aya ta 45. Suratul Nahl aya ta 45. Akwai wata kissa kuma ta Annabi Salihu da mutanensa Samudawa. Mu je malam.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون.
Na'am. Cewa suke yi inda gaske ne a zo musu da azaba. Yake cewa ya ku mutane na, lima tastajiluna bi sayyi'ati qabla al-hasana? Me yasa Gaggautowa Allah ya yi muku mummunan abu kafin alheri, kafin kyakkyawa. Ba wanda ku ce Allah ya muku mai kyau ba, mai daɗi, amma ku ce wai Allah ya muku azaba ne, azaba ne qabla hasana. Yace laula tastaghfiruna Allah, ina ma da kun nemi gafarar Ubangiji ya yafe muku ku samu rahamarsa. Sai ya ce mai malam?
قالوا اطيرنا بك وبمن معك.
Sun canfa shi.
قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون.
Na'am.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Na'am.
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون.
Na'am. Je ka cikin suratul Qamar, aya ta 23 daidai, ka fara mana kazzaba samudun bin nuzur.
نعم.
Suratul Qamar, kai haƙuri, aya ta 23 daidai.
كذبت ثمود بالنذر.
Yawa.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Musammudawa sun karyata masu musu gargaɗi, shine annuzur. Shi kuma a nan kuma cewa suka yanzu mutum a basharan minna wahidan nattabi'uhu, yanzu mutum gashi mutum muna ganinsa a cikin mu, mutum ne mu zo muna bin sa. Haba, a inda haka ne muna cikin bata, bara mu bi shi ba. Sai me?
أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر.
Wai muna tare da shi zai ce wai an aiko masa da Qur'ani ko an aiko masa da wa'azi ko an kai masa da wa'azi wahayi min bainina. Kai, wannan mutum magareci ne. Bal huwa kadzabun ashir. Me Allah ya ce musu malam?
سيعلمون غدا من الكذاب الأشر.
Gobe za su sani wane ne wannan magareci. Ka san gobe kiyama. Sayalamuna gadan, gobe za su sani. Ba dai sun ce annabin Allah magareci ba. Sayalamuna gadan man al-kadhdhabul ashir. Na'am.
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Ga taguwar nan za a turo musu, ita ce sa ido ka yi haƙuri ka ga me za su mata, ka kuma su ɗin me Allah zai yi musu. Na'am.
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم.
Haka an raba ruwan gida biyu.
كل شرب محتضر.
Shine nan Allah ya ce ka gaya musu hadihi naqatullahi, hadihi naqatul laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, a cikin nan suratul Shu'ara. Nan kuma Allah ya ce annal ma'a qismatun bainahum, an raba ruwan da ya tsakani guda biyu, ranar shan taguwa daban, ranar shan ku daban. Me ya faru a raba?
فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر.
Sai suka kira wani cikinsu, kawai suka ba shi makami, ya je soke wannan taguwar ta Allah da aka ce kar a taɓa ta, taguwar Annabi Salihu. Fa'aqar, me ya faru?
فكيف كان عذابي ونذر.
Dan Allah ya ce ina yaya kaga azabata da gargaɗi na da faɗakarwa ta da na yi ta musu. Na.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة.
Tsawa Allah ya halakar da su, tsawa ɗaya. Allah ya ce tsawa ɗaya muka halakar da su. Kaga a daɗin Alƙur'ani ba a duk can ayoyin an gaya mana an musu azaba, an musu azaba. Nan kuma sai an gaya mana da ya yi musu tsawa. Waɗannan samudawa tsawa Allah Ubangiji ya musu.
Na'am.
فكانوا كهشيم المحتضر.
Na'am.
فكانوا كهشيم المحتضر.
Na'am.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
To sauko inda muka fi kwarewa, suratul shamsi. Karanta mana mu me ya faru a shamsi wa duhaha. Nan ma Allah ya kawo kisar Annabi Salihu da Samudawa. Malami Allah ce kazzaba Samudu.
كذبت ثمود بطغواها.
To.
إذ انبعث أشقاها.
Allah ya ce ɗagawa su Samudawa, ɗagawa ɗagawa da girman kai da nuna isarsu, suka ƙaryata annabin Allah Annabi Salihu. Ya ce ga taguwar Allah, kar a taɓa ta, kar ai kaza, kar ai kaza, kar ai kaza. Amma wallahi sai da suka tura wani shaki ashqaha ya je ya soke wannan taguwa. Me ya faru?
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها.
Suka ƙaryata shi, suka soke taguwar.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
An gaishe ka ba da lada. To yanzu kuma za mu shiga kisar Annabi Lut alaihi salam. Na'am. Kuma cikin suratu Shu'ara'i inda za mu fafata aya 160 daidai, kisar Annabi Lutu. Mu ji me Allah ya faɗa. Bari mu fara gamawa da na suratu a Shu'ara din, sannan mu shiga sauran surori a cikin Alkurani, mu ji me Allah ya ce, me Allah ya faɗa kan Annabi Lutu. Na'am.
كذبت قوم لوط المرسلين.
Ka ji wata kira.
إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Ya yi haka. Allah yana ba mu labari a nan cewa su ma mutanen Annabi Lutu, kamar yadda mutanen Annabi Salihu suka ƙaryata annabawan Allah, to su ɗin ma sun ƙaryata Annabi Lutu, ba su yarda da da'awarsa ba, bai samu karɓuwa ba a wajensu. Annabi Lut shine Lut ibn Haran ibn Azara. Azara ɗin ya ce wa huwa ibn akhi Ibrahim al-Khalil a wannan riwaya ɗin. Wa kana Allah ta'ala qad ba'athahu ila ummihi a ila ummatin azima. Allah madaukakin sarki ya aiko shi Annabi Lutu zuwa ga wata al'umma mai girman gaske, al'umma babba, al'umma mai jama'a. A lokacin da Annabi Lutu yana rayu, Annabi Ibrahim ma yana raye. Kenan anan ina so mu fahimci wani abu guda. Allah yakan iya haɗa annabawa guda biyu ko sama da haka a zamani ɗaya. Yanzu muna fafatawa da Annabi Lutu da mutanensa, ashe ga Annabi Ibrahim shi ma yana raye alaihi salam. Suna zaune ne a wani wuri da ake ce da shi Sadum, haka sunan wurin Sadum. Kuma mutanensu da Allah halakar da su a nan suke. Mutanen Annabi Lutu sun yi barna, kazantacciyar barna na luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, wal iyadu billah. Allah ya halakar da su, ya mai da inda suka rayu gurin gaba ki ɗaya mai da shi wani kogi, mataccen kogi mai ɗoyi mai wari. Bayan ya halakar da su, kogin wurin shi kansa wari ruwan yake, in ka zo wucewa ɗoyi yake. Alama ne na cewa nan ne aka halakar da waɗannan mutane masu muguwar ɗabi'a ta luwaɗi, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Sanannen wuri ne ana ce da shi Biladul Ghawr, Biladu al-ghawr, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya yi bayani, Allah ya masa rahama. Ya kira su zuwa ga bauta Allah tabaraka ta'ala shi shi kadai, kuma su yi masa da'a saboda Allah ne ya aiko shi zuwa gare su. Ya hana su saban Allah, kuma ya hana su aikata wannan ƙazanta da a duniya su suka fare ta, neman maza, luwaɗi. Ya ce ba wani wanda ya rigaye su kwata-kwata a duniya, shine itiyanu zukuri dunan inas, zuwa wa maza banda mata. Amma suka ƙaryata shi, suka ce ba su yadda ba, kuma suka ce ba za su bi shi ba. Shi sa Allah ce kazzabat qaumu lutin lil mursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin. Kuma ya ce da su ni manzo ne gare ku mai aminci, ku ji tsoron Allah ku yi min da'a. Yayin da ya hana su aikata wannan alfasha, wannan mummunan aiki na namiji ya nemi ɗan uwansa namiji, sai musu nuni ya ce ga 'ya'yansa nan mata, idan suna so su zo su aura, ko kuma ga 'ya'yan al'ummarsa mata. Asali shine namiji ya nemi mace ya aura, ba wai namiji ya aure namiji ba. Wannan tunani na namiji ya nemi namiji yahudanci ne, rashin addini ne, ɗan akuyanci ne da dabbanci da rashin sani ya kamata. Amma abun mamaki, wannan zunubi wanda ta dalilinsa Allah ya halakar da al'ummomi da suka gabata, waɗannan al'ummomi da muke karanta ƙissarsu yanzu, harkar auren namiji, auren jinsi, namiji ya aure namiji, wani abu ne da yau ake tallata shi a manya-manyan ƙasashen duniya, kuma balma ana ganin wannan shi ne ma ci gaba. Bayan su a ƙasashensu sun yada abin nan suna yi, to kuma har nema suke su kawo shi ƙasashen wasu ƙasashen musulmi ko ƙasashen Afirka, su ma a tallata musu, a saka doka a gwamnatance cewa lalle namiji ya ji ya nemi ɗan uwansa namiji. Suna ta bayani cewa ya fi sauƙin wahala, zai tafi aiki, za ka tafi aiki, ba zai ɗauki ciki ba, ba zai ba ka da wahalar zirga-zirgar asibiti, ba ka da wahalar kuɗin kitso da kuɗin waye, ba ka da kaza, ba ka da kaza. Da haka wasu suna yi. Amma ka duba ƙasƙanci malam, namiji ya je ya bayar da kansa a ɗaura aurensa na tsiya, a ce wance ce, a ce wane ne, wane ne wato mijinsa, shi fa namiji ne, amma sai a ce wane ne mijinsa kuma ya yarda. Wannan ya saba shari'a, ya saba addini, kuma ko da ku ana tallata shi a duniya ga musulmi da ƙasashen musulmi, ya kamata su yaƙi wannan tunani, kuma ba abu ne mai kyau ba. Matsala ta biyu, matsafa sun shiga cikin wannan harka ta neman maza, suna liƙawa wasu camfin cewa duk mai mulki ko mai sarauta in yana son mulkinsa da sarautarsa ya dawama, to ya rinka neman maza. Shi yasa Allah kiyaye, zaka ga wasu manyan mutane ne amma suna ganin ɗabi'a ta neman maza. Yana faruwa ba ɗaya ba biyu ba, suna da ma ƙungiya mai rijista, ƙungiya mai rijista, har yawo suke suna zanga-zanga ko suna yawon bayyana kansu a duk shekara a wasu daga cikin ƙasashe, kuma suna nuna kansu su ne 'yan ƙungiyar neman maza, namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. To bari ku ji abin da Annabi Nuhu, Annabi Lutu ya gaya mutanen sa, ne ce mana?
إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون.
Khalas. Annabi Lutu ya kira mutanensa da su ji tsoron Allah, kuma ya ce musu shi mutum ne annabi amintacce zuwa gare su, kuma ya gaya musu baya neman ya ba su su ba shi lada. Ma as'alukum alaihi min ajr, ko ni ban roƙi ku ba da lada ba kwata-kwata akan wannan aiki nawa, ban ce a biya ni ba. Daga nan malamai suke cewa duk da'awa, duk malami mai karantarwa mai wa'azi yana yi ne saboda Allah, dan ya taimaki mutane kuma ya nemi aljanna da wannan aiki da yake yi. Da haka ya gaya musu, ni na zo ne in hane ku akan waɗannan munanan ayyuka, abrazin raza'il, munanan ayyuka marasa kyau wanda abin ƙi ne. Ya ce yanzu a ta'tuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, yanzu ku za ku rinka zuwa wa maza, a ta'tuna dhukuran, ku rinka zuwa kuna zakewa maza, namiji ne ba dan uwansa namiji, yana mamakin wannan abin. Sannan kuma ku bar wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku bar abin da Allah ya halitta muku ubangijinku na matanku, namiji ya ƙi mace. Ka bal antum qaumun aduna, bari dai ku mutane ne wato masu ƙetare iyaka, kuma wannan aiki na ku ya munana. Wannan al-istifham ne lil inkar wa taqriya, yana inkari, yana musanta, yana aibanta, yana munanta wannan mummunan aiki. Kalmar zukuran jam'i ne na zakar, diddul unsa kenan, kishiyar mace. Qaumun adun jam'i ne na ad. A larabci akan ce ada fulanun fil amri ya'du, haka zai zama ada ya'du. Abinda ake nufi tajawaz al-hadda, ya wuce gona da iri. Bal antum qaumun aduna, lalle mutane ne ko masu wuce gona da iri a cikin me, a cikin zalunci. Wannan mummunan ɗabi'a, wannan hali, intikasu tabi'a ake cewa. Ta'tuna dhukuran ko adh-dhukur, ya ce hadhi fahisha, wannan alfasha ne. Wa tatrukuna nisa'akum, kuma ku bar matanku da Allah ya halitta muku, ya sunnanta muku ɗabi'a mai kyau, ku zo ku akasa ɗabi'ar da Ubangiji ya muku. Lalle innakum bi hadha al-fi'l al-qabih adh-dhamim takununa qad ta'addaytum hudud Allah. Lalle wannan aiki da kuke aikatawa abin ki, haƙiƙa kun ƙetare, wa tajawaztum ma ahallahu Allah lakum, kun tsallake abin da Ubangiji ya halatta muku, kun shiga abin da Allah ya haramta muku. Amma suka yi masa raddi dangane da wannan magana da ya gaya musu. Arama me suka ce? La illam tantahi.
قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين.
Suka ce idan fa baka daina wannan wa'azin ba ya kai Lut, la illam tantahi, wannan raddi ne da jan kunne da ake yi wa mai wa'azi, musamman shi annabi Lutu alaihi salam. Tahdidi suke masa da wa'idi, in baka hannu ba, in baka daina ba, latakunanna minal marjumina mukhrajina, wallahi sai ka kasance cikin wanda za mu kora daga cikin garin nan, sai mun fidda kai. Ma'ana la in lam taskut bil wa'zi an nahika iyana amma nahnu fihi, idan baka daina wannan wa'azi na hana mu aikin da muke na neman maza ba, to wallahi sai mun kore ka daga wannan gari namu kwata-kwata, za mu fitar da kai. Wala natrudannaka kharija diyarina, sai mun kore ka ka bar wannan gari namu, ka fita. To daman malamai suka faɗa daga cikin hanyoyi Na mutanen banza, makiya Allah, makiya gaskiya, cikin abin da ake gaya wa mai wa'azi ana masa barazanar a kore shi daga ƙasa ko a kore shi daga gari. Duk wanda ka ji ana wa'azi yana cewa ai ba ɗan gari ba ne, ai gwanda ma a kore shi, to mutumin banza ne. Yau waye daman ɗan gari? Kowa ma ba zubo shi aka yi ba, kowa ma ai zuwa yi, ba wanda shi ya girbi ƙasar. Dukanmu gaba ɗaya kulluna min Adam wa Adam min turab, kulluna dukanmu daga Adam ne, Adam kuma daga turbaya yake. Suka ce wallahi sai mun kore ka a garin nan. Suna tsoratar da shi akan wannan, ba san ba cewa wannan magana ta sunanta rubutu akan ruwa. Annabi Lutu sai ya maida musu martani, kamar sun ɗauka zai tsorata ne. Allah rama mai yace musu?
قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون.
Haka.
فنجيناه وأهله أجمعين.
Bayan ya yi musu wannan hani na su daina luwaɗi, shine kawai saƙon. Ya musu nuni cewa su je su auri mata shine sunna, shine shari'a. Sai suka ce in baka daina ba za mu kore ka, za mu fitar da kai daga cikinmu. Shine can Allah yake cewa ma kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun, cikin Araf. Amsar mutanen Annabi Lutu gare shi bayan ya gama musu wa'azi cewa suka yi, ku kore shi ya fita daga garinku. Su dama rayuwarsu ai rayuwar gari ne, su ci su sha su more saba wa Allah. Ba san cewa ba duk rayuwar da aka yi ta ana saban Allah ba ta da daɗi. Rayuwa mai daɗi, rayuwa mai ɗanɗano ita ce rayuwar da aka bi Allah a ciki, aka ci aka sha kuma aka yi sallah, aka yi ibada, aka bauta Allah, aka ƙi aikata haram, aka nema halal aka yi. Da aka dan kun ce za ku kore shi a garinku, shirme kuka yi. Yayin da ya ga mutanen nan ba za su ɗauki wa'azi ba, sai ce to ni kuma ina shaida muku inni li'amalikum min alqalina, wannan aiki naku na luwaɗi ina cikin masu ƙin wannan aiki, ba na son wannan aiki naku. Shine min alqalina, ay la uhibbuhu wa la arda bihi wa ana bari'un minkum, ba na son aikin kun nan kuma ban yadda da shi ba, kuma na barranta daga wannan aiki naku na neman maza. Yayi addu'a yace rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun, ya Ubangiji ina roƙonka ka kuɓutar da ni da ni da ahalina gaba ɗaya wanda suka yi imani da ni, wanda suke tare da ni daga aikin waɗannan mutane, mummunan aiki na neman maza. Fanajjainahu wa ahlihi ajma'ina, Allah ya ce sai muka kuɓutar da shi da shi da iyalansa gabaki ɗaya. Ajma'ina wato ana nufin dukkan su gabaki ɗaya, ba wadda muka bari illa ajuzan fil ghabirina, sai wata tsohuwa matarsa, ita ce ajuz. Abinda ake nufi kanat ajuza su, tsohuwa ce, muguwa tsohuwa, mata Annabi Lut, ba ta da kirki. Ita kam an batta tare da mutanensa, Allah ya halakar da su tare da wanda Allah ya halakar din gabaki ɗaya. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu wannan kissa a cikin suratul Araf, na san Allah ma zai koma ya ɗauko mana a cikin suratul Hud, a cikin suratul Hijr. Waɗannan surori guda uku, idan mutum yana neman kissa Annabi Lutu to ya koma cikin su, a Araf, Hud, Hijr. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana abin da shi Annabi Lutu ya gaya wa mutanensa bayan sun yi da'awar za su kore shi daga garin shi. Koransa daga garin shi shine su wulaƙanta shi, a raba shi da gidansa, a raba shi da iyalinsa, a raba shi da kaza kaza ɗinsa. Maimakon ya ce a'a ku bari dan Allah na daina, sai ce a ina shaida muku ina nan ina gaba, ina kuma ƙiyayya. Inni li'amalikum min alqalina, aikin nan naku bana son su. Qalina ɗin nan jam'i ne na qal, min alqalin jam'i ne na qal, kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa, Allah ya musu rama. Kamar yadda suke cewa qalaitu fulanan aqiluhu, qalaitu fulanan aqiluhu ay taraktuhu, na rabu da shi. Kamar ramaituhu armihi, karihtuhu kurhan shadidan, naki abu. Idan kace ana li'amalika min alqalina, ma'ana ni wannan aiki naka na zalunci, min alqalina, ni ina kyamarsa, ni ba na son wannan aikin, shine min alqalina, aiki ne mummuna. To anan abinda malamai suka bayani shine duk lokacin da ake barna, to duk mutumin kirki yayi ƙoƙari ya barranta daga barnar da ake yi idan yana cikin mutanen da suke barnar. Kana cikin mutane masu shan giya da caca, kana cikin mutane masu zina, kana cikin mutane masu kaza, to lalle a ga wata alama da zai nuna baka cikin wannan ɗabi'ar. Kuma kana cikin su, wa'azi kake musu, faɗakar da su kake yi, baka yarda da wannan abin da suke yi ba. Kuma wannan yake nuna mana ashe wajibi ne mu rinka umarni da kyakkyawa, mu rinka hani akan mummuna, kuma mu daina ɗaukan barazana. Dan mutum yana aikata barna ya maka barazana akan barnar da yake yi, bai kamata ka ɗauki barazanar ba. Kuma wannan yake nuna mana ashe idan mutum yana ba daidai ba, idan ana faɗan abin da yake ba daidai ba, ashe yana ɗaukan mataki na me ya ci mutuncin wanda yake hana shi aikata wannan, ko kuma yake cewa wannan abin nasa ba daidai ba. Shi yasa duk waɗanda za ku ga suna faɗa da malamai, ko suna ƙin malamai, ko suna gaba da malamai, ko suna sukar malamai, abinda ba sa so a daina magana akan abubuwan da suke yi wanda ba daidai ba. To shi kuma malami na Allah, duk inda malami na Allah yake, to ba wato jininsa da Allah ya yi shi bai zai iya ganin abu ba daidai ba ya shiru. Ai bai zama malami ba yi in dai zai ga barna ya shiru, dole sai ya faɗakar, ko bai fito directly ba, to sai ya yi ta kewaye kewaye dai ya nuna wannan abun fa baya so, ba abun ƙauna ba ne. Ko da kuwa yana tare da azzalumin shugaba ne, babu wanda yake da barazana a rayuwar mai da'awa irin azzalumin shugaba wanda yake da zalunci da jabarutanci akan mulkinsa da sarautarsa. Shine barazana ga malami mai karantarwa wanda zai iya ɗaure shi ko iya kashe shi ko iya sa masa guba ko iya masa kaza, wanda duka an yi wannan a tarihi. Wasu an yi bayani akan laifukansu, abubuwan da suke ba daidai ba, sun ɗauki mataki, wasu su kashe wasu malaman, wasu su ɓoye wasu malaman. Akwai malaman da ba mutuwa suka yi ba, an ɓoye su, amma gaba ɗaya har iyalansu sun yi takaba a kansu, amma wallahi ba mutuwa suka yi ba, kurin an sa su a wani wuri ne kawai, in ka ga sun fito to ga wasu ce ta fito. Akwai wurare na ɓoye mutane malam, akwai inda za a kai ka a ajiye ka, ko rana ba za ka taɓa gani ba har ka mutu, ko rana ba za ka gani ba, za ka zauna, za ka ci, za ka sha, amma fa kai ɗaya. In ƙur'ani za ka yi ta yi, kai ta yi, in ma wani abu za ka yi, kai ta yi, kuma ba wanda zai san inda kake. Mai nisan kwana ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, tun yana yaro har ya zama tsoho, iyalinsa an raba gadonsa tuntunin, matarsa ta yi aure tuntunin har ta hayyafa, ashe yana raye. Saboda inda aka kai shi ba inda za a fidda shi ba ne. Wannan ɗan adam ne yake yi wa ɗan uwansa azaba. Wani an kai shi wani wuri na azabtarwa da ake wa mutane azaba, ya ce ai malam abun ba daɗi. Ya ce malam akwai inda an kai mutum, wato injin buga iska ake zira masa a duburarsa, injin buga iska, abin buga taya tip iska, haka za a buga mutum iska sai ya kumbura fal, kaga jini, kaga majina, kaga me yana ta fitowa a bakinsa, harshensa ya abin nan. Da haka suke kashe mutum.
Wani za a yi ta buga masa sai ya kumbar, sai ya fashe, sai a sake shi. Akwai inda ake tura su cikin zaki, ka san zaki ko? Zaki za a bari mai jin yunwa, in sun tashi maka rashin mutuncin kurin sai su kora ka cikinsu, sai an yunwatar da zakukan, sai a kora mutum cikinsu. Ba abin da zai saura illa kawai kashi, in sun bar kashin an gama da shi. Akwai wanda wutar lantarki ake sa masa. Malam, wannan hanyoyi ne da ɗan adam yake yi wa ɗan uwansa ɗan adam azaba. In ka faɗa hannun azzalimi, kuma da yawa akwai waɗanda aka musu wannan filla saboda Allah, kawai sun ce abi Allah. Me yasa? Sun barranta daga munanan ayyuka da mutane suke aikata, kuma suna ganin ana bautar da mutane akan sabon Allah, suna gani ya kamata su gaya wa mutane abin da yake daidai. Wani kuma kwab ɗaya ake masa, kawai kashe shi ake. Wani kuma zuwa ake a bi shi a mai overtaking a motarsa, yana cikin gudu kawai sai a tura wasu mai mummunan overtaking, suna ta bin sa, suna ta bin, sai ya zo wani kwana sai a bi shi a je a ɗora mai mota kawai sai overtaking, sai ka ji an ce a wani ya yi hadari a guri kaza, amma wasu ne suka yi mai overtaking kuma sun gama aikin sun tafi. Wani kuma sace shi za a yi. Wani kuma gidansa ake zuwa da sunan barayi, yan fashi da makami. A ba yan fashi ba ne, ba yan fashi da makami ba ne, haya kilas ne, masu kashe mutane ne. Kawai sai a ce ai barayi ne suka zo. A ba wani barayi, kawai dama an turo ne su kashe shi. Hanyoyi da yawa da ake bi na a halakar da ɗan adam, wai dan me? Dan ya faɗi abin da Allah ya faɗa. To wannan sunna ce ta annabawa dama. Bari mu ji me Allah ya ce a cikin sauran surorin malam. Gwagwarmaya da Annabi Lutu ya yi, ina so ku gane me ya fafatawa da Annabi Lutu ya yi da mutanensa. Waɗannan mutanen fa malam, ɗabi'arsu luwaɗi. Shi laifinsa da su, me yasa namiji zai zo ya nemi namiji? A ta'tuna dhukurana min al'alamin wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Fadan da ya musu kenan. To wai dan me zai hana yin luwaɗi? Wai dan me zai ce kada a yi luwaɗi? A yanzu ma akwai masu da'awar cewa ai yancin dan adam ne, tunda mutum ya ga zai ai bara a hana shi ba. Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Allah rama mai Allah ya ce cikin suratul Araf ko? Bismillah.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
A nan Araf ce musu ya za ku zo kuna aikata alfashan da ba wanda ya taɓa yin irinta in ba ko ba a duniya. Haba mutane na, ban taɓa jin labarin namiji ya zo yana neman ɗan uwansa namiji ba. Yaya za ku yi kuna wannan? Ma sabaka kun bi amin ahadin min al'alamin. Na'am.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Namiji ya zo wa ɗan uwansa namiji ba mace ba, ku rinka zuwa ƴan uwanku maza, ka lalle ku mutane ne masu wuce gona da iri. Na'am.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم
Kaji ku kore shi daga garin ku.
إنهم أناس يتطهرون.
Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
To kaga a nan cikin suratul Araf an fassara mana nan faɗin sa fanajjaynahu wa ahlihi ajma'ina illa ajuzan fil ghabirina. Wace ce ajuzan fil ghabirin? Ita ce matarsa, shine wato illa mar'atahu. In an ce al ghabirin jam'i ne na ghabir. Ghabiru a larabci ana nufin baqi, duk wanda ya saura shine ghabir. Ajuzan fil ghabirina ma'ana wata tsohuwa matarsa kenan cikin sauran waɗanda za a halakar. Me Allah ya ce?
وأمطرنا عليهم مطرا
Kaji ruwa aka yi musu, barin ruwa, ruwan me?
فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Ruwan azaba, ruwan duwatsu, ruwan wuta, Allah ta yi musu azaba waɗannan mutane. Saboda me? Luwaɗi. Yanzu dan Allah 'yan luwaɗi kuna jin za ku tsira? Al'ummar da ta taɓa yin wannan zunubi Allah sai da ya halakar da ita. Ko kuna jin Allah zai ƙyale ku? Akwai saura ko suratu Hud za ka shiga? Hud, shiga Hud, to can ne yayi bayani dalla dalla. Na'am.
ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب.
Na'am. Na'am.
وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد.
Nan cikin suratu Hud cikin lallami da jan hankali ya zo musu, ya ce ya ku mutane na, ga ‘ya'yana mata. Malamai suka ce yana nufin ‘ya'yansa mata da shi ya haifa, ko kuma ‘ya'yansa mata ‘ya'yan al'ummarsa, duk ‘ya'yansa ne tun da shi annabinsu ne. Ya ce sun fi tsarki gare ku, ku zo musu, hunna atharu lakum fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni akan baƙina. Baƙi ne yayi malam, mala'iku suka zo masa, su mala'ika Jibrilu, Israfilu suka taho. A lokacin a riwaya aka ce ba same shi a gida ba, suka same shi yana gona yana itace. Annabi Lot ya je yana saro itacen da za a yi abinci a gidan shi. Suka biyo shi suna hira da shi. To shine da ya zo gida, baƙin mala'iku sun zo masa. Wannan ajuzan fil ghabirin da muka faɗa, ita ta yi alama, ta yi wata shaida, ta nuna wa su ‘yan luwaɗin garin, ce to yau fa mai gidana yana da baƙi, wasu kyawawan samari matasa sun zo. Don dama mala'ikun a sifar samari kyawawa matasa suka zo. Ita wannan matar ita take goyon bayan waɗannan maɓarnata su zo su yaƙi mijinta, su yi ɓarna, su saba abin da mijinta yake kira. Ashe zai iya yi wa mutumin kirki ya auri matar da take ba ta ƙwarai ba. Allah yana iya jarraba mutum, kamar yadda Allah ya jarraba annabi Lutu da wannan. Kaga wannan ai baya taɓa kimar mutum. Za ka samu mutumin arziki, mutumin kirki, mai mutunci, mai kima, amma Allah ya jarrabe shi da wata mace, wataƙila yana ta haƙuri da ita ko don ta gane, ko don albarkacin 'ya'yan da suke tsakani, ko yana mata wa'azi, ko kuma kaza ko kuma kaza. Bai kamata aibun matarsa ya shafe shi ba, in dai ba goyon bayan ta yake akan aibun ba. Ku gane wannan. Yanzu wannan annabi ne, amma kun ga ga matarsa da Allah ya jarabe shi da ita. Ita take kwadaitar da su, take nuna musu. Sai gashi malam kafin ka ce kwabo sun cika mai gida. Yace fattaqullah, ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kar ku kunyata ni a cikin baƙina. Na yi baƙi za ku yi mu abun kunya? Har a baƙina ba za ku ƙyale ni ba bayan wa'azin da nake muku? Me suka ce masa arama?
قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد.
Suka ce ai ka sani mu ba mu da wani haƙƙi akan matan ƴaƴanka mata, mu ba mu da buƙata. Kai ka san me muke so, ka mana wani zancen mata? Subhanallah. Malam nan malamai suke cewa shi dan luwaɗi daman a duniya Allah ya cire masa sha'awar mace kwata-kwata. Sam namiji kurum. Gashi nan muna ta ganin bala'in da ake yau. A ce ba za a baka ofa ta aiki ba sai an yi luwaɗi da kai. Ba za a maka hanya za ka samu kaza ba sai an yi luwaɗi da kai. Suna nan barkace.
Mu je arama ba da ayoyi.
قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب.
Da suka bakanta masa ya ce ka law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid, ina ma da ina da ƙarfi, ina ma da ina da fawa, da na yi maganin ku yau, ina ma da ina da wasu sojoji, ina da wasu waɗanda zan je in nemi taimakon su, su zo mu haɗu in murƙushe ku, tunda ba za ku daina wannan rashin kirki ba. Allah ce ba komai. Mala'ikun suka ce da shi ka yi haƙuri, ya Lutu lan yasilu ilaik, kar ka damu, waɗannan mutanen da kake ganin su a bakin window, bakin ƙofa, ba su fa isa su zo nan inda kake ba, ko mun haukar su ba su isa su tsallako nan ba. Yanzu mala'iku sun fara aikinsu na mala'iku kenan, suna zaune da shi a falansa. Ya ce lan yasilu, suka ce lan yasilu ilaik, abinda kawai muke son ka da shi, tattara iyalanka cikin daren nan, fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl, ɗebi iyalinka iya wanda suka yi imani da kai kawai ku tafi da su. Amma dokar shine wala yaltafid minkum ahadun, kada ɗaya daga cikin ku ya waiwaita, illa imra'atak, amma matarka kar ka gaya mata kar a waiwaita, kar a yi waiwaye, kar ka gaya mata. Me yasa? Saboda inau musibuha ma asabahum, abin da ya sami mutanenka na halaka sai fa ya shafi wannan matar taka, dan da ita ake komai, ita take taimako a yi barna. Kaga wannan yake nuna maka makalewa a jikin mutumin kirki, kana barna kuma kana gindin mutumin kirki, wannan bai zai kuɓutar da kai ba. An tashi duka sai an dake ka. Kaga dai karewa mijinta annabi ne, amma da Allah ya zo halakarwa ya ce wa mala'iku ku gaya masa kar ma ya yi wa matarsa bayanin kar a waiwaita. Malamai suka ce da aka zo tafiya sai aka tafi, duk waɗanda suka yi imani da shi ya ce to in kun ji rugugugugugugu kar ku kowa ya waiwaita, ba waiwaye. Amma matar kuma bai gaya mata ba. Ana cikin tafiya ta ji raba sai ta juya, tana juyawa sai pop aka tafi da ita. Yaudarar da ta masa tana gidansa da cinta da shanta da mu'amalarta, kuma tana sabawa abin da annabin Allah ya zo shi ne. Ita ma aka ci gaba da tafiya da ita, tana kama ana tare ana tare, sai da Allah ya saukar da azabar kawai sai dai ta ji ta a cikinsu. Suka ce nan da asuba za mu kammala da su. Sai Lutu ya ce har asuba, har asuba. Suka ce haba kai kuwa, alaysa subhu bi qarib, asubahi ba kusa ba ne ya Lutu, ai ya isa haka. Ya kagu a gama da su saboda sun yi masa ba daidai ba. Malami Allah ya ce a ƙarshe,
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة.
To kun ji abin da aka yi musu ruwan duwatsu. Allah ya ba mu ruwan dutse.
Amin.
Ko kana da wani ko da dutse kam za ka ji ba da ballantana da ka sama ka ji duwatsu. Ba ma yan ƙanana ba fa, wani in ya sauko sai ya danne ka. La ilaha illallah. Na ina na wuta min sijilin mandud. Mu je mana.
مسومة عند ربك وما هي من الظالمين ببعيد.
Haka. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada. Wannan muka kuskure ko tuntuban harshe muna neman Allah ya mana afuwarsa, Allah ka yafe mana. Wannan shine ƙarshen kisa Annabi Lutu. Insha Allah ta'ala sati mai zuwa za mu tashi kisar Ashabul Aika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.